Dakarun na Nijar sun halaka 'yan bindigar da suka kai musu farmaki a cikin jihar Diffa. A cikin daren 28 ga watan Nuwamban 2023 ne 'yan bindiga ɗauke da manyan makaman yaƙi suka kai ma jami'an tsaron Nijar hari a wata tashar bincike da ke Balabrina, kamar yadda shafin yaɗa labaran da suka shafi lamuran tsaro na Info Militaire ya wallafa. Bayan ɗaukar tsawon lokaci ana gumurzu tsakankanin jami'an tsaron da 'yan bindigan, dakarun tsaron Nijar sun hallaka 'yan bindiga masu tarin yawa waɗanda suka kai 40. Amma jami'an tsaron Nijar biyu sun samu rauni. Lamarin da ke zuwa bayan da ƙasar Burkina Faso da ke cikin ƙawancen IS ta yi wa wasu 'yan bindigan kisan kyashi. Kafin nan kuma ƙasar Mali ta kwato yankin Kidal da ya kwashe tsawon shekaru a hannun 'yan bindigan. Tun a can da masu shari'a akan lamuran tsaro na ganin wannan ƙawancen zai iya ba ma ƙasashen damar murƙushe ayyukan ta'addanci a yankin Sahel. Kawo yanzu dai ƙawancen na IS na neman hana masu ayyukan yin ta'addanci shakat a yankin na Sahel, a iyakokin ƙasashen uku da suka haɗa Nijar, Mali da Burkina Faso.